Ikon Allah, ni yau na shiga uku. Ban san mutum ba, kawai ya zo ya zauna min a shago sai bacci yake yi. Na tashe shi yaƙi. Ya farka wuri sai wani kwasan bacci yake, bar ka gani. Malam! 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 Bari in zo, na san maganin ka. Ka wani saki baki sai
Kutuma bura uwa? Ke? Kutuma bura uwa? To na rantse da Allah, kin taɓa zule dodo, ni za ki mara? Kin san ko ni wane ne? To rumfar ta kuma sai in sa a rushe ta. Na rantse da Allah. Kin san wane ne ni? Ke wace ce? Yan ina ce ke? Ina kika je? Ina kika zauna? Yayan ki nawa? A bariki? Ba za ki ba haƙuri ba?
In baka haƙuri?
Ne. Za ki ba haƙuri koko? Wai ina magana kin shiru? Kina kallo na?
To kai ubana ne da zan danka maka?
Kai? Ubana?
Wayyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kashe ni.
An buge ki. Kira wanda za ki kira. Ko waye? Ki ma mutu. Ki ma mutu. Kuma na rantse da Allah ba inda zan je. Ina nan. Zan ga shegen da zai rama miki. Rumfa ba ta gwamnati ba ce. Ko filin ba na Allah ba ne. Kin daɗe baki mutu ba.
Inna lillahi wa inna. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah na. Wayyo Allah.
Ina wanda ya dake ki?
Gashi nan.
Wannan shine har ya samu damar bacci bayan ya dake ki?
Shi ne.
Alam.
Waye? Kai? Ban waye kai? Za ka zo ka takume ni? Ina bacci. Kai waye? To na rantse da Allah. Ka kiyaye ni, baka san ko ni wa ba ko? Za ka sake ni koko?
Uban waye baka damar dukan ƙanwata?
Wa? Wannan?
Eh.
To dan kawo kace ba za a buge ta ba? Ta yi laifi? Kawai za ta sheƙa mun ruwa, botiki biyu na kwance?
Ta sheƙa ma ruwa ko?
Kwarai kuwa, botiki biyu. To ba rumfa ba ta Allah ba ce. Ko ta ce.
Okay. Duka nawa ya miki?
Duka 10 ya mun.
In ji uban wa? Na buge ki.
To ƙarya zan ma?
Duka nawa ya miki?
Duka 10 kuma da hannu kulli ya mun.
Gidan warwa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka yi amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce, ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan Ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya, ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu, ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka. A duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.